Idan har za mu kalli gaskiya, mu duba Allah, ko shakka babu mu gaya wa kanmu gaskiya, mu talakawa 'yan dangwale, a wannan shekarar kowa ya ji cewa an yi wa dokar zaɓe gyara. Ana kyautata zato cewa hukumomi za su yi abin da ya dace a harkar zaɓe, wanda talaka ya zaɓa za a ga ya kai bantansa. To ka ga yanzu kenan kai talaka, in ba kai kake saya kanka wahala da masifa ba, to yanzu an miƙa ma dama a hannunka, ka yi wa kanka azaba ko ka yi wa kanka rahama. Ka duba cikin shugabannin nan, kar ka zaɓi ruɓaɓɓen mutum ko tsohon ɓarawo wanda ya azurta kansa, kuma a zo a shiga cikin mulki a ganka a Twitter ko Facebook ko gidan rediyo ko a teburin mai shayi kana cewa mu Najeriya ba ma sa a shugabanni. A'a, kar kai haka. Domin abin da muke yi, mu muke jefa kanmu a cikin halaka. Bayan ku Ubangiji ya ce wala tulqu bi aydikum ila tuhalika wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kar ku jefa kanku da kanku cikin halaka. Da kanmu muke jefa kanmu da kanmu cikin halaka. Kuma amma idan an shiga cikin mulki, idan hantsi ya dubi ludayi, sai ka ji talakan a teburin mai shayi iya cewa 'yan siyasan nan da ka tura su sai ka ji shiru. Kaga wannan zaluntar kai ne da yaudarar kai. A yanzu dama ce a gun dukkan wani talakan Najeriya da zai karkaɗe ƙuri'arsa da maƙotansa da matansa, ya gaya musu cewa ran zaɓe su tabbatar sun duba wanda ya cancanta yake da quality, wanda ba wai ra'ayin siyasa muke karewa muke cewa zaɓi Kwankwaso ba. Wallahi kyakkyawan zato da yaƙinin cewa Kwankwaso ya fi sauran shine yasa nake duk maganganun da nake akan Kwankwaso. Amma har zuwa yau 16 ga watan Januwari ɗin nan na 2023, ba wai na baya ba, yau ina rantse ma duk wanda ike ya taɓa bani ko da kuɗin data ne akan na tallata manufar Kwankwaso, to in ya rufa min asiri shi Allah ya tona man nahi. Mutane su fahimci wannan. Don haka idan ma kuskure ne, to ka ɗauka cewa na fahimci kuskure in ma ban fahimci daidai ba. Amma kar ka ɗauka miyata nake gyarawa ko kwangila ta aka ɗauka ko saye na aka yi. Har yanzu a official ɗin Kwankwasiya ba ma wanda ya kirawo ni a waya ya ce mun ga kana mana wani ƙoƙari, an gode, ba wai ya ban kuɗi ba. Saboda haka kar ka ga matashi irina yana magana akan a samar da shugabanci na gari a zaɓuwa ne, ka ce shi ma ya zama ɗan siyasa, shi ma an biya shi, shi ma an yi kaza. Wannan yanzu da kanka kake yi. Da za ka hankalta da abin da na hankalta, da ka zo an yi wannan aikin tare da kai. Domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan matakin da ake kai, ba ma iya bidiyo ya kamata mu ringa muna gaya mutane ba. Mu da muke da muryar da za mu iya isar da saƙo a ji, kamata ya mu bar gidajenmu ma mu shiga wasu gurare, mu zauna da dattijai da limaman kamsa salawatu da limaman juma'a da dagatai. Kamata ya ma a ce ba a zaune muke ba, mun shiga yanda ya bazama wani guri. Mu ire-iren mu kamata ya a ce mun yi kwamiti, mun shiga wasu gurare, muna yin abin da i dace don nemo ƙuri'a ko ta mutum 10,000 ce. A iyakaran kaina ni Abu Salma a ce na samo wa Kwankwaso ƙuri'a 10,000. Kai ma da kake kamar ni ka je a naka, wallahi abin da ya kamata mu kenan. Muna jin cewa ba iya abin da ya kamata ma a ce mun yi ba, domin wannan lokacin lokacin Kwankwaso ne, lokacinsa ne da ya kamata a tsaya a yi aiki, ba shirme a social media da kaza ba. Kamata ya ma a ce aiki muke mata tukuru don mu waye da kan mutane su zaɓe shi. Wannan ba abin wasa ba ne ba. Ina faɗin wannan maganganun daga raina. Mun taƙaita ne zuwa ga iyayen bidiyo saboda mu akwai abin da kai ba za ka iya yi ba. Da abin da yake yanzu, abin da zan iya sa data in ɗauki wayata in bidiyo in magana akan Kwankwaso, amma wataƙila in shiga waɗansu gurare da waɗansu ayyuka na wayar da kan jama'a ko kaza ko kaza, wataƙila yana buƙatar wani abu na kuɗin da wataƙila ba ni da su, ba zan iya yin wannan abin ba. Kuma ni a nan ma za a gane cewa ni ba ɗan siyasa ba ne da nake cikin wani kwamiti na Kwankwaso ko kuma wata ƙungiya da ake ban kuɗi ko kaza. Ka ga da tuni sai in amfani da kuɗin, tunda yanzu za ka samu tsarin Kwankwasiya ɗin ya ware wasu kuɗaɗe ga waɗansu kwamiti-kwamiti da za su yi mai yaƙin neman zaɓe ko kaza ko kaza, wanda ire-irenmu ba a fiye kallon mu ba irin wannan kwamitin. A tsarin siyasa ma ire-irenmu ma ba a fiye ma kallon mu ba, in baka je ka yi ƙarya ka yi bambaɗanci ba, ba ma a fiye kallon a nemi irin mu ɗin a zo a yi a ce ga ku mun ga za ku iya ba da gudunmawa, bari ku je ku yi kaza ba. To ina tabbatar muku da Cewa wannan abin muna yi ne saboda kishi, saboda kaza. Kuma ya kamata ma mutane su gane cewa ai idan Kwankwaso, a ma'ana idan ni siyasa zan yi kawai ta neman kuɗi a social media, ai ina ganin waɗancan ɓangarorin da nake adawa da su sun fi kusa da su biya min buƙatata. Ko ba haka ba? Sun fi kusa da su biya min buƙatata, amma ban yi haka ba. Don haka 'yan uwa su fahimci wannan.